Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shine da kan gayyato masana, 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantar da ku, har ma da faɗakarwa, har ma wani lokacin da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jarraga shirin. To, a yau za mu yi duba ne akan siyasa da kuma makomar Arewa a 2027, a daidai lokacin da wasu ke ganin tun yanzu an fara kada ƙugen siyasa, ta inda waɗansu jam'iyyu ke son haɗewa don fuskantar ita jam'iyya mai mulki ta APC. A ɓangare guda kuma akwai waɗanda ake raɗe-raɗin suna shirin dawowa cikin ita jam'iyyar ta a APC ɗin. Sa'annan a arewa ɗin, musamman 'yan arewa da arewar suna son ci gaban arewar, ko kuma su ne matsalan arewa, ko kuma naɗe-naɗen da shugaba Tinubu yake na wasu daga cikin Yarbawa da ake wato korafi akan cewa ya naɗa mutanensa, su ne matsalar arewacin Najeriya ko 'yan arewan ne? Za mu kuma duba ɓangaren man fetur da aka samu sauye-sauye, musamman ma tun bayan sallamar Mele Kyari daga kujerar GMD na ita hukumar NNPCL. To, akan wannan maudu'i kuma mun gayyaci a matashin ɗan siyasa wanda tsohon ɗan majalisar takarar majalisar tarayya ne daga jihar Katsina, wato Honorable Murtala Hassan Huntuwa, wanda kuma bako ne da ya saba shigowa a wannan gida a lokuta daban-daban inda mukan tattauna da shi. To, Honorable Huntuwa, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To, madalla. Bari mu fara kallon tsaro. Wasu suna ganin cewa akwai sassauci ko kuma asalin kamun ludayin tsaron ma, in muka kalli duka ministocin tsaro, shugaba Tinubu ya naɗa 'yan arewa, ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ɗan arewa ne, ga Christopher Musa babban hafsan tsaro. Watakila wannan dabara da shugaba Tinubu za a iya cewa ya kawo sauyi na tsaro da gwamnatin da ta gabata ta shugaba Muhammadu Buhari.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Muna murna da farin ciki da Allah ya ƙara kawo mu wannan zaure a yau da za mu ƙara tattaunawa akan matsalolin da suka shafi al'umma. Maganar da kake yi ta tsaro, of course an samu canje-canje masu girma a wannan fanni. Kasancewar shi malam ɗin, Malam Nuhu Ribadu kenan, he's an expert ɓangaren Na'am, ƙwararre ne.
Kwararre ne. Kwararre ne, eh.
Yawa, ƙwararre ne ta ɓangaren financial crime intelligence. So he's a financial crime intelligence, of course.
Tunda ya riƙe shugaban hukumar EFCC ta abin nan ta'annati hukumar muje dai.
Sosai. Yes. So field ɗin shi ne, kuma yana amfani da wani approach na fahimtar na wanda idan aka bashi security report, especially idan intelligence suka yi aiki, zai tabbatar da an yi actualizing abin kuma an kawo an magance matsalolin.
aiwatar da su. Eh, na'am.
Kamar yanzu kafin zuwan shi, idan baka manta ba, za ka ga wannan hanya tsakanin Abuja da Kano ba ta biyuwa sai
Da Kano, eh. Musamman ma tsakanin Abuja Kaduna.
ba a kwana 2, 3 sai an tara hanya.
Haka ne.
Amma sakamakon bashi wannan appointment, Allah ya kawo sauƙi, an samu sauyi ta wannan ɓangaren. Sannan banda nan ma, kamar hanyar mu ta Funtuwa, daga Funtuwa zuwa Zaria, mutum ɗaya kaɗai aka kashe, aka samu sauƙi a hanyar, in ka lura.
Wani
So za ka ga daga zuwan malam zuwa yanzu, dan ba aiki ba ne ba wanda za a je a yi ta surutu a kan shi. Zuwa yanzu an samu.
Ci gaba mai girma. Saboda me? Saboda an kashe shu an dakile shi, musamman shugabannin da suke zuwa suna haddasa wannan bala'o'in, barayin.
Na ta'addanci,
In baka manta ba, za ka ga an kashe su sun fi mutum 20. Su wani Sububu, su Halilu Sububu, su wani Yalo, su waye.
An kashe da dama,
Allah ya kauda mana da su. To shi yasa ƙasar ta zauna lafiya. Amma da ba a yi maganin waɗannan mutanen ba, da yanzu abun sai hali kawai. Allah kaɗai ya san inda za mu tsinci kanmu. So hakika shi National Security Advisor yana ƙoƙari wurin daƙile waɗannan masifun da suke, ba ma ta nan ɓangaren ba kaɗai, har ɓangaren economy yana ba da gudunmuwa wurin daƙile waɗannan abubuwan da ake nema a ɓata economy ɗin nan.
Kamar Rashuwa da cin hanci.
Eh, da rashawar da cin hanci. Saboda me? Watakan idan kai comparing wannan administration din da previous administration, in wata Wannan gwamnatin da ta baya, za ka ga corruption din ya ragu more than 90%.
Ita wannan gwamnati ta baya. Fiye da kashi 90.
Statistically, yes, of course. Banda ma nan, banda corruption, ɓangaren tsaro din ma shi ma ya ragu 90%.
To amma za a iya cewa 90%, kashi 90 cikin 100, saboda kar ka mance fa yankin arewa maso gabas Boko Haram sun sake tasowa. In baka mance ba, kwanan baya har gwamna ya tabbatar da cewa suna riƙe da ƙananan hukumomi uku.
Wannan masu bita da kulli ne, masu yi ma gwamnatin bita da kulli ne da kulli. Wannan abinda muka sani shine idan kai comparing, za ka ga a previous administration yawanci akwai, za ka ga idan baka manta ba, akwai inda aiki ma su yi suke yi.
Sayan aiki?
Yes.
Kamar wani irin aiki?
Kamar offer, siyan ta.
Eh, haka eh.
Appointment, kuɗi zaka wasu kuɗi suke cewa suke ba da a ba da appointment. Da yawa wasu suna zuwa da wannan zarge-zarge.
Amma ita wannan Amma ita wannan gwamnati ba a zarginta da wannan.
To ni dai ban taba jin wanda ya ɗauko kuɗi ya ba da ba. Ni dai ban taba gani ba. Ko ban taba ji ba.
Baka kuma taɓa ji ba.
Inda na ji da abun zaka ga ya zama abun da ake za a ringa discussing a media ma kanta, na cewa zaka ba da kuɗi a baka appointment. So wannan gwamnatin ba haka tsarin yake ba.
Watakila za a ce zaɓo mutane da suka cancanta ne kake ga ya kawo sassaucin da aka samu, ba kuɗi ba kuɗi ba.
E, akwai key positions da aka saka mutane da yawa waɗanda sun cancanci wurin. Shi yasa abubuwan na corruption din da sauran abubuwan da ake da ake aikatawa na marasa kyau suka ragu da yawa.
aka samu Na'am. To amma kamar wannan koke-koke da shi gwamna Zulum ke yi, wasu suna alakantawa da cewa kusan ana zargin ma ba a damawa da mai gidansa a gwamnatin tsakiya, shi Kashim Shettima. Watakila shi yasa yake so ya ballo wa gwamnati cewa Borno ba zaman lafiya. Amma dai wannan ababin jita-jita ne. Ka ɗauke shi a matsayin jita-jita ko kuwa?
Eh, gaskiya jita-jita ce. Saboda me? Saboda bayar da za a yi ka haɗa level na tsaro da aka samu a wannan gwamnatin da gwamnatin da ta shuɗe.
Ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne ba, gaba ɗaya 90% ya yi dropping.
To Allah ya kara mana
Saboda saboda wacce gwamnatin za a iya zuwa ma a bada intelligence report din, kuma ba lallai ba ne ba a samu za a bada intelligence report din, of course, amma ba lallai ba ne ba a yi aiki da shi a magance matsalolin.
Ta yi aiki
Amma wannan gashi da an ba da intelligence sun yi aikin su, zaka ga shi National Security Advisor cikin ikon Allah ya yi coordinating security. Dama shi ke coordinating ainihin security agencies din. So za ka ga abubuwa sun tafi daidai. Kuma a yadda yake aikin, kun san cewa akwai haɗin kai. Shi yasa kuka ga-
Amma Honorable Huntuwa, duk wanda yake yawan sauraron ka zai ji kana yawan kushe gwamnatin baya ta Muhammadu Buhari, wanda kai na ɗan Katsina ne, shugaba Buhari daga Katsina yake. Kamar wani zai yi mamakin kasancewanku.
Ai ba kushewa ba ce ba.
Daga jiha guda.
Idan za ka yi magana, ka faɗi tsakaninka da Allah. Kuma bayan wannan rayuwar, ai na tabbatar da cewa akwai wata rayuwa, ko ba haka bane ba? Sannan lokacin Buhari, Mun yi takara kuma mun ga abin da ya faru. Za ka zo idan ma kai ka ci zaɓe, a nuna cewa a murɗa zaɓen, a ɗauka a ba mu wani. In ka tafi kotu, ko kuma idan ka tafi kotu ma ba abin da zai faru. Sannan idan ka tsaya kana dragging, a karɓi, a ɗauki, a ce ka ba da kuɗi, kwamiti suna neman kuɗi ka ba da tukuna a yi wani abu. So kaga duk wasu abubuwa ne da suka da babu kuma wani abu, ba a taɓa magance matsala ba ma ta cikin fatin. Amma mu tun da aka zo yanzu a cikin fati ɗinmu na APC babu wani crisis a ciki har yanzu.
Ba crisis
daidai yake tafiya, eh. So babu wani crisis a ciki.
To, mu je ga batun haɗaka ɗin, tun da ka yi maganan jam'iyya, bari mu dawo cikin jam'iyya ɗin tsantsa. Mu fara da raɗe-raɗin da ake na cewa madugun Kwankwasiya na tafe zuwa cikin jam'iyya. Duk da na ga na hannun daman Buba Galadima ya karyata, amma dai wannan magana kamar wutar daji tana zagayawa, ana tofa albarkacin baki cewa Kwankwaso na nan tafi zai dawo jam'iyyar APC.
Eh, in dai Allah ya sa ya dawo, muna maraba da shi. Kuma in ma bai dawo, za mu ci zaɓe. Amma mu muna son ya Dan a taimaka a zo a ƙara kafa gwamnati.
Ya dawo ɗin.
Saboda me? Saboda a tafiyar da yadda ƙasar take tafiya, abubuwa su ci gaba da gyaruwa, economy ma ya gyaru cikin ikon Allah. Sannan tsaro kuma za a ci gaba da samun gyara a ɓangaren tsaro.
To, amma kai a zatonka, idan Kwankwaso ya dawo, a zatonka kuma a ɗan siyasa, matashin ɗan siyasa kamar ka, kana ga me ya kamata a bashi a cikin jam'iyyar? Da wasu suna ga banza ba ta kai zomo kasuwa.
Sai ya zo za a diba a ga ina ya cancanci shi, me ya cancanci, wace irin gudunmuwa zai iya badawa, tunda shi ma kanshi in ka ga ya dawo, to ya san cewa in ya dawo din za a yi wa mutanen shi, mabiyan shi da kuma al'umma, za a yi musu daidai. So shine.
To, ina so mu kalli wannan batun haɗaka da ake ganin Malam Nasiru Rufa'i yana ci gaba da bawa shugaba Tinubu matsala a arewa, kuma kafin 2027 kila wannan baraka za ta yi iya kawo wata matsala, ga kuma jam'iyyun adawa da suke ƙoƙarin haɗewa waje guda. Mu kalle su a dunkule, ya kake ganin makomar jam'iyyun adawa ɗin idan suka haɗu?
Wannan coalition din da ake magana, ba su da kuɗin da za su ci zaɓe.
Kuɗi?
Yi, ba su da shi.
Atiku Abubakar ba shi da kuɗi?
Ba su da resources da za su iya kafa party
har da za ta yaƙi APC.
Ni na faɗi maka haka, ba su da resources da za su iya kafa partin kuma su yi funding partin kuma a ci zaɓen. Saboda me? Saboda su dai al'umma, abinda muke nuna musu a kullum, su gode ma Allah. In baka gode ma Allah ba, Da ni'imar da ya maka, to sai ya wadata ka da azabar shi.
ba zai ƙara maka ba.
Saboda me? Saboda wannan gwamnati, abubuwan da ba a yi ba a baya ga su tana yi yanzu. Magana surutun da ake ta yi a baya, ana magana cewa an maku da aiki daga Kogi fa, tun lokacin Buhari gaba ɗayan shi a shekara 8 ɗin, daga Kogi zuwa Lagos gaba ɗaya hanya a lalace take. To wani aiki previous government ta yi maga Lagos ɗin? Iyaka fa titi ne fa daga Ibadan zuwa Lagos.
Kawai abin da
Shikenan, ni na sani.
To, amma ana ta maganganun Fashola ya yi aikace-aikace.
Kamar me da me?
Tagwayen hanyoyi, ni ban je ba.
Daga Lagos zuwa Ibadan ne kawai, amma daga Kogi zuwa Lagos, ka je ka diba hanya ka gaya take.
Har yanzu
tun a lokacin shi. Sai dai idan yanzu kila Asiwaju idan ya gyara.
To, amma in ka ce wannan haɗakar ba ta da kuɗin da za ta yi zaɓe, wani zai ɗauka to zaɓen na kuɗi ake ma kenan tunda.
Ai ba wai ana magana kuɗi ba ko rashin kuɗi. Maganar da ake yi, ai dole za ka dole in kai dole idan ka kawo Dole a yi funding party.
Neman kuɗi shiga. Ka kafa party. A sa mata kuɗi na tafiyar da ita.
Na tafiyar da ita.
ai Shekara ɗaya.
To waye zai ɗebo kuɗin shi zo saka ma fatin?
Eh, shekara ɗaya ne kawai.
Saboda me? Saboda waɗanda ake magana za su ɗebo kuɗi su zuba ma fatin, ba fa suna yi ba ne ba don talakawa, suna yi ne don kansu. Ba wanda zai zo a ce wai zai, kowa so yake investing, in yi investing Rifin ya ci gajiya.
shi ya ci gajiya.
Saboda me? Ka gaya min wani ɗan arewa ne ya hau wata kujera ko ya nemi wata kujera ya taimaki na ƙasa? Ka zauna ka yi tunani da kanka. Ai sai dai ya taimaki kanshi kawai da waɗanda yake so.
To, amma akwai irin su a ce Atiku Abubakar, ga su Aminu Waziri Tambuwal, ga su Sola Saraki, suna nan da yawa fa in ka fara kirgawa, ga su gwamnonin PDP din kanta.
Shi ko Saraki ya ce maka zai koma SDP ne?
Ato, amma dai dan jam'iyyar PDP ne.
To ka neme shi ka ji, zai lallai zai koma, ya ce maka zai koma. Kuma Atiku din ma shi ma bai furta cewa ya koma ba.
Eh, bai hurta ba. Amma ai take-taken su ne yake nuna cewa suna so su yi haɗaka.
To in sun yi haɗa kai, mu mun tabbatar da cewa tunda akwai mutane da za su yi reasoning, ba akwai mutane da suke reasoning baya da za su iya kada mu a 2027.
No. To amma a wannan jam'iyyar ta SDP da Malam Nasiru El-Rufai ya koma cikinta, muƙaddara mu kalle ta ita kaɗai, kamar shi ma yadda ya faɗa, za ta iya kawo wa shugaba Tinubu matsala ko da ba a yi haɗakar ba, saboda Malam Nasiru Rufa'i babban jigo ne a arewa, kuma koyaya za a kalle shi an san yana da tasiri a siyasar Najeriya.
Watakan abin da yake faruwa, shi Malam Nasiru El Rufa'i, inda ya bar fatin ne naturally saboda
Ya ga ana abubuwan da ba
wani fada, to da za a iya kallon wannan, za a iya kallon shi a matsayin wata maslaha na idan ya jawo mutane su biyo shi.
To yanzu a saboda me za a kalle shi?
So a yanzu za a kalle shi ne a matsayin
wanda ya rasa samun biyan buƙata.
wanda Kila bai samu appointment ba, kila ko bai samu wani matsayi ba, shi yasa ya koma ta can ta wani gefen.
Shi yasa
To akan haka za a kalle shi. Inda zai shawara, idan da ya yi shawara, to bai kamata ya canza fatin ba, kamata ya yi haƙuri da APC. In yi haƙuri, cikin ikon Allah zai ga abin da zai ga sauyin ya zo. Kuma musamman in zai za ka yi mashi Mr. President adalci, Yes, to tsakani da Allah, wannan gwamnatin ta samar da ci gaba fiye da wacce gwamnatin da ta gushe a baya, saboda Allah.
Shi Tinubu. Ci gaba ta wace fuska?
Ta kowace hanya, ta ɓangaren security.
Amma yanzu maganar da ake yi, a nawa shi Tinubu ya samu litan man fetur?
Da ya samu litan mai, ai already an cire subsidy, announcement ne ba a yi ba. Shi wannan da ya zo ya announcing, komai ya rikice.
Eh to, amma talaka shi ya
Already an riga an dasa wannan masifin ne tuntuni, ba wai yanzu bane ba. Saboda me? Ka san corruption, idan ya riga ya zo, idan aka riga aka yi perpetrated nashi, ya zama perpetrated already, aka aikata shi, to impact nashi sai wata gwamnatin ta zo tukunna zaka ga impact na abu.
Eh, kamar barna da gyara ai ba ɗaya shi.
Idan aka yi barna, sakamakonta Idan ya zo, zaka ga yana cin kamar ruma yake, kamar ruma yake.
Za ka iya yin ta lokaci guda.
Idan ruma ta kama bango, haka za ka ga ya taho ya zaizaye wasu abu, ya zaizaye sauran wurare.
To, ina so za mu kalli makomar arewa, mu ga shin arewa ce matsalar kanta koko kudancin Najeriya ne, kamar yadda ake cewa shugabannin kudu in sun zo suna wofantar da arewa, kamar yadda ma Hajiya Naja'atu Muhammad ta Kano ta sha faɗin cewa shugaba Tinubu bai zo ma da ajandar farfado da arewa daga halin da take ciki ba. Sannan kuma ga maganar a ma'aikatar man fetur ta Najeriya wanda aka sallami Mele Kyari, kuma bisa ga dukkan alamu abubuwa suna canzawa. Amma za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa, dan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina, wato Honorable Murtala Hassan Huntuwa, inda muke duba wannan maudu'i na siyasa da kuma makomar arewa a 2027. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu dora daga inda muka tsaya, amma a yanzu a ɗan dakace mu, ga munan tafi.
To, haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Murtala Hassan Huntuwa, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya daga jihar Katsina, wanda kuma muke duba wannan maudu'i na siyasa da kuma makomar Arewa a 2027. To Honorable, barkanmu da dawowa.
Yawa.
Na fara wata shimfiɗa kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Watakila mu fara da wannan, inda za mu ga yadda wasu daga cikin 'yan siyasar Najeriya da ma al'ummar Najeriya da yawa ke kallon Tinubu a matsayin matsala Arewa, wanda yake naɗe-naɗe daga mutanensa inda aka wofantar da Arewa. Hatta ita kanta Hajiya Naja'atu ta nuna da tana cikin wannan tafiya, amma daga bisani da ta ga babu ajandar Arewa ta watsar. Amma wasu daga ciki manazarta suna ganin cewa Arewa ba matsalarta shugabannin kudanci ba ne, mu ne mu ya mu ne matsalar kanmu. Amma kai ya ka kalli matsalar?
Eh, to in dai ana so a ci gaba a ƙasan nan, duk wata magana ta kudu, arewa, musulmi ko kirista, Aje ta gefe ɗaya ɗaya kenan.
sai an ajiye.
Saboda me? Saboda na daɗe ina faɗi maka, in ka ji magana kirista ko musulmi, kudu ko arewa, to magana banza ta shigo ciki, yaudara ce.
Eh, haka ne.
Sannan maganar da aka ce Naja ta yi, ni abin da nake kallon Tinubu, gaskiya ba mayaudari ba ne ba.
A yanda kai ka fahimta.
Yes, yana faɗin abun ne tsakanin shi da Allah, kuma duk wanda nake magana ya san haka. Ba mayaudari ba ne ba.
Za ka ba mu misalai ai.
Idan da yaudarar ta zai yi, da zai zo ya ce da ta ce ya tambaye ta, ta tambaye shi, ta ce me zai ma arewa, ya ce a bari ya hau. Ita kuma ta yi using wannan magana against him, tana magana cewa ai tun da ya zo yana wannan, tun da ya zo ya yi bai ba ta amsa ba, ya ce a bari ya hau tukunna.
Bai ba ta amsa
So abin dole za ka kalli, dole za ka ga abin babu sahihanci a ciki. Saboda me? Saboda akwai abubuwa, idan Mr. President zuciyar shi ba ta da kyau tsakanina da Allah, kuma idan da mayaudari ne namu fa, shi ne a wurin shi ya karɓi kasai, amma ƙoƙarin da ya mana ɓangaren security da ai sai ya yadda tukunna zai dora, ya dora Malam Nuhu Ribadu, da Malam Nuhu Ribadu cikin ikon Allah da yake jajirtacce ne, yake wannan aikin da ya sa aka yi tackling insecurity. Zaka ga duk masu suka, za ka ga sun rage yin sukai ta ɓangaren security mana. Ba sai da tsaro ba za a yi komai.
Sosai, sosai.
To in ba tsaro yanzu, ko har generals fa da a ɗarɗar suke tafiya. Daga nan zuwa Kogi fa an kashe wani military officer, general, major general fa.
Eh, sosai.
Na wannan ne, military police ne, major general aka kashe a tsakanin Kogi Da wannan da Abuja a lokacin.
Haka ne, na tuna. Abuja.
To amma yanzu zaka tuka mota ka tafi Abuja, ai ka tafi Kaduna ba tare da ka samu matsala ba, zuwa Kano ba matsala, ba wanda zai tare ka, ko cikin dare zaka iya tafiya. Ka gane ko? To wannan abun kadai, me yasa ba za a ringa diba alkhairan da mutane suka zo suka shuka wa mutane ba? Shi ba dan ba da ya tashi, inda bai da kyakkyawan manufa, manufofin shi ba su da kyau, da ya zo sai ya ɗauki, ya nemo rubabban mutum tukunna zai dora wa mutane a matsayin national security advisor.
Kwarai kuwa.
Sai ya ɗauki mutum mai nagarta. Ka diba ka gani, idan aka nemi a lalata dala, wallahi da kanshi yake fita malam ya je sai ya tabbatar da ya bringing dala ƙasa. Wallahi wa aka taba gani ya zo ya wannan abu? So da bai so, kun taba ganin wani attempt na samun matsala ta shi malam din ko kuwa babu? Saboda me? Saboda shi Asiwaju ya san cewa abin da ya sa a yi na tsaro da managing economy Daidai ake yin shi.
Daidai ake. To amma wasu na ganin cewa shi Malam Nuhu Ribadu yana wuce inda huruminsa, yana shiga hurumin da ba nasa ba, kamar misali abin da ya shafi tattalin arziki, shi jami'an tsaro ne.
Da synergy da aka samu da Yau to alhamdulillah, a wannan ofis din babu abin da bai kunsa ba.
Shi ofishin
Na malam babu abin da bai kunsa ba, ya ƙunshi komai.
Har siyasa.
Economy ma ai akwai economic security ko?
Eh.
Idan ai economy yana tafiya ne da security, in ba security na economy zai tafi?
Ba economy Babu.
Sannan yanzu Dala, wasu suna holding dala.
Suna riƙe ta.
Suna riƙe ta. Idan gwamnati bata shiga ciki ba, ta ya za abin ya stabilizing?
Ba zai taba daidaita ba in
To wa'incan da suka zara ido, ya abin ya zama? Nawa nawa suka samu dala? 170 suka karɓi dala. No, da ta dawo nawa? Da ta dawo 500, 500 da wani abu. Bayan da Buhari ya tafi ba shi da lafiya, kafin ya dawo Osinbajo ba dan arewa bane ba, ya mai da dala 300, da ya maido da dala 300 da wani abu, sai da ta daɗe, sai da Buhari ya dawo daga rashin lafiyar tukunna dala ta ƙara komawa.
Eh, to amma Tinubu ne za a iya cewa dalan ta lalace.
Amma kuma da ya zo Ai da naira ta lalace, na faɗi maka abubuwan da aka shuka a baya.
Naira ta gama lalacewa. Makarkashiya, ok, na.
Dole matsalar da za ta faru kenan a yanzu. Kaɗan ma a gani. Ai tuntuni idan ba ku manta ba, Sarkin Kano maganganun da ya dinga yi na abubuwan da suka faru a previous government, na action ɗin da aka ƙi taking, su ne muke samun consequences ɗinsu a yanzu.
Waye ya faɗa?
Former Sarkin Kano na yanzu.
Oh, na yanzu.
Muhammadu Sanusi.
Muhammadu Sanusi.
Yes. Kuma masanin tattalin arziki ne, ya yi tsawa akan economy, ya yi maganganu, daga ƙarshe ya zo ya samu matsala saboda wayannan abubuwa.
To yanzu mu kaddara arewan topic ɗinmu ko maudu'inmu, matsalar mu shugabannin kudanci ne, dan an zargi Jonathan sai da ya tafi aka gaba shi ne matsalar ba, aka zo kuma yanzu ga Tinubu, shi ma watakila sai ya tafi a gano cewa matsalar tamu ce koko dai makarkashiya ce ake mana na rashin ci gaban arewa.
Kamar abin da ake kiran abin Roman crowd.
To me
Mutane ne za ka ga idan wannan ya zo yana iya bakin ƙoƙarin shi, sai su ringa accusing nashi, sai ya bar wurin sai a ce ai gara shi da suka yi accusing da na baya. Yanzu idan kai comparing in terms of wannan economy, ai ba za ka yi comparing previous government ba da lokacin Jonathan.
In aka kwatanta, eh, ba za a haɗa ba.
Yawwa. So amma kuma da aka kuma wacce gwamnatin previous government, ba a taɓa yin wata gwamnati a Najeriya ba da take da agenda na fighting corruption irin previous government, amma kuma ba a taɓa samun corrupt government ba irin previous government.
Eh, to turancin ya yi yawa, wato ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi alkawarin za ta yaƙi da rashawa ba.
Part of the agenda na gwamnati ya zama fighting corruption, kuma ba a taɓa samun corrupt government ba kamar ta baya.
Eh, da rashawa. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi rashawa kamar ta Buhari ba a duka tarihin baya gaba ɗaya.
Da ta yi perpetrating corruption. Gaskiya is hardly, I don't think so. Idan da zaka je kai kai exercising.
Ai, an zargi An zargi PDP ta yi mulkin shekara 16 na kama karya daga 1999 har zuwa 2015.
Su in ka auna za ka ga ta wani ɓangaren ma sai ka gansu kamar waliyai, saboda idan sun saci kuɗin, in mutum ya je ya yi misappropriating Zai taimaki mutane.
Yana raba wa mutane.
Amma wacce gwamnatin da ta shuɗe, ka gaya mani waɗanda aka ba mu appointment, me suka yi ma arewa? Shi nake so mu sani, me aka yi ma arewa? Kai ka sani.
A ƙarƙashin gwamnatin Buhari.
Me aka yi ma arewa? Maganar gaskiya fa, because idan Allah ya muku ni'ima, idan ba ku gode ba, to sai ya wadata ku da azaba. Kuma kada ku manta, waɗannan mutanen da suke so su haɗa party, in sun haɗa party suka ci zaɓen, ba wai interest ɗinku suke so su kare ba, za su yi amfani da ku su ci zaɓen ne. In sun samu, za su zo su yi muku, su yi abin da za su azurta kawunan su ne kawai. Kai, ni ban taɓa maganin ƙasa ba irin Najeriya, mutum ɗaya sai ya ɗauki abin da ba zai iya cinye shi ba, kuma ya kai shi wani wuri, kuma gobe ka gan shi da Qur'ani wai a masallaci ana tafsiri, wai yana sauraron Qur'ani, ko ka gan shi a coci ya zauna ana. Kuma idan ya tashi zai zo ya ringa ce musu shi Kirista ne ko shi wannan musulmi ne, sai ya koma saboda su musulman su ba shi goyon baya, sannan Kiristocin su ma su ba shi goyon baya wurin a ci gaba da zaluntar mutane.
Alhalin yaudara
Babu daɗi. Shi ne abin da ake magana. Kamar magana da Bala Usman yayi ne, yace there is nothing like a shifting of power. Power has never been in the south, north or north.
Wato ba maganar
Power is belong to that few clique who drawn from the south, north and elsewhere. Shekaru da yawa Bala Usman yake magana akan wannan magana.
Cewa ba matsalar shugabanci ba wai wani daga kudu ko
Ba wai daga kudu bane ba ko arewa, saboda ai ba dan kudu kadai ke mulkin ba, ko ba dan arewa kadai ke mulkin ba.
Eh, ƙwarai. Arewa kaɗai
Da haka ba za kai ba da za a yi ka zo kai analyzing single one person as a president.
Kana analyzing, idan za ka yi making analysis, kana ɗaukai presidency as an institution, sai ka yi analyzing nata. Ka gane ko? To akan haka ake yi, saboda me? Buhari yana da integrity na ba zai taɓa dukiyar mutane ba. Ka fahimci abin da nake nufi?
Haka ne.
Amma kuma akwai mutanen da ko bai sani ba ne ba, ko me ya faru.
Ko da sanin zai ƙyale su.
Yes. To amma za su zo, sun zo sun yi abin da ba a taɓa yin shi ba a Najeriya, wanda wannan shi ba zai yadda ba a yi haka.
To amma za a ce shi Buhari bai sani ba?
To wa ya sani? Ni ban ni ba lallai ba ne. Ka gane ko? Ai shi yasa nake faɗi maka cewa magana ce ta son zuciya, magana ce idan za ka yi analysis, ba wai Buhari shi kadai za ka yi analyzing ba. Presidency as an institution, Su collectively za ka yi analyzing nasu, sai ka fitar da objective analysis a kansu, ka faɗi su waye su, sai kuma su kuma wa'annan sai ka ɗauke su.
Na gane.
Jonathan ma.
Ai matar Buhari ma ta faɗi su waye su.
Yes, su ai su ɗin su sun san kansu. Shi yasa na gaya maka they are looting machines. Machine ne, amma looting machine ake kiransu.
Na gwamnatin Buhari kaɗai ko a baya ma duk an kira wasu looting machines?
Kana ji? Ai duk wani system akwai abin da ake kira machine. Shi machine ɗin nan idan yana aiki bai tsayawa, bai gajiya, kuma yana da part. Idan part ɗin shi ya fita, in ka ɗauko wani ka saka a jikin part ɗin, to ba zai propelling ba, ba zai juya ba, in dai ba irin shi ba ne ba.
Sai dai wannan irin.
Yes, to shi yasa idan ka bada appointment, idan mutum ba corrupt bane ba, to dole sai an zare shi an saka corrupt irin shi tukunna mashin din zai.
To amma yanzu an fara samun sassauci?
An samu gaskiya, drastically.
Duk da
Saboda da ba a samu sassauci ba, da rikice wanda economy din za ta yi da ya faka.
Eh to amma baka yi magana akan Yarbawa ma tukun, mu ce Yarbawa da ake ta naɗa su a gwamnati.
Yarbawa da ake naɗa su a wannan gwamnatin, as far as I'm concerned,
Wani ma ya ce ba a taɓa yin irin wannan gwamnati ba, a ce mutum ya naɗa 'yan ƙabilarsa, musamman ma 'yan Lagos kaɗai.
To ai ni maganar da nake ta muku kenan, ba ruwanka da wai magana wai kabila ko addini, in dai mutum yana da integrity kuma zai riƙe amana kuma zai yi abin da ya kamata.
kawai shi Ko gida ɗaya suka fito.
Yes, yanzu misali kai kaji a wannan gwamnatin ana magana cewa ga offer ana sai da ita miliyan 3.5? Ba a yi.
Ba a sai da.
Ba a sai da, sai dai a ba mutane saboda saboda aikin da saboda malam.
Amma a bayan ma zargi Kai kaga wanda ya saya?
Wanne?
A gwamnatin Buhari.
Ni na yi magana da wata da ta ce an sai da mata appointment 3.5 million. Na ce kakki siya. Haka na faɗi mata, kuma ta samu aikin, tana cikin yin aikin ta mutu. Ni na san wannan kuma na gani.
To Allah ya sauwaka.
Yes, amma kuma wannan babu wannan, ni dai ban taba gani ba a wannan gwamnatin, a wannan regime din. Sannan idan ana maganar Bayarabe ko Bahaushe ko Inyamuri, shin wai waye yake kan wata kujera da yake representing ethnic group din shi?
yake
Waye wanda zai zama kawai zai zo ne ya favoring? Yanzu Bahaushe in ka bashi kujera, wallahi in zaka zo ka same shi a ofis ka ce dan Allah ka taimake ni, wallahi ba zai saurare ka ba. Ka bani abu kaza, ba zai ba. Sannan wani taimako ne mutum ya ɗauki abin da ba zai iya ci ba kuma ya kai shi wata ƙasa inda bai iya karɓo shi, kuma ka tunanin wannan mutumin wai mai ƙaunar ka ne, wai har ya zo ka taya shi faɗa akan kila an hana shi appointment ko kuma wata matsala ta same shi?
Shine kake buga misali da Malam Nasiru Rufai?
Ba shi kadai ba, suna da yawa. Duk mutumin da zaka ji ya zo yana magana akan, ai ita ma Naja'atu Muhammad ta samu matsaloli da yawa a lokacin Buhari na maganar recruitment da za a yi na police.
Na police.
Ba da ta yi aikin ta da ya kamata.
Amma amma ta sha fitowa tana magana ko da ma dai bata yi.
Ai, ba taimako ba su bata ta yi aikin. Amma ba su fita ta yi aikin ba.
Eh, shine magana.
Idan kana ji ko, watakan idan za ka yi abu tsakani ga Allah, idan ka zo ka ga matsaloli sun ragu akan irin matsalolin da aka fuskanta a baya, to sai ka gode ma Allah, sai a ci gaba da supporting shi system din da kuma administration din gaba ɗaya, yadda za a ci gaba da samun ci gaba fiye da na baya, ba wai a ce gara jiya da yau ba.
Ina ga saboda Lokaci, bari in ja ka zuwa ɓangaren man fetur. Kwanakin baya kayi wasu maganganu da kake nuna cewa koran Abba Mele Kyari alkhairi ne a matsayinsa na GMD na hukumar NNPCL. Wasu kuma suna ganin cewa Arewa ake wa bita da kulli da aka kakkaɓe shi daga wannan mukami. Kawo yanzu an samu wani canji, za a iya cewa?
An samu canji, ga mai ya rage kuɗi.
To wannan ba sai da Dangote ya fara sassautowa?
Sannan yaushe rawan kaji Dangote yana ta hayaniya da wannan matsaloli?
To a tsakanin nan da an ji shiru gaskiya.
An samu an rage. Sannan na tabbatar da cewa za a samu ƙara samu Zai ci gaba da sauka cikin ikon Allah.
Man zai ci gaba da sauka.
Sannan gyararrakin ɓannonin da aka yi a baya, to yanzu za ga an samu gyara. To mutane su gode ma Allah tun da suka ga da Mr. President bai da capacity, wallahi bai canza wannan mutumin. Da kuɗi kawai za a karɓa daga presidency din, ko ga kawai magana ta lalace.
To amma bayan shekara nawa ya canza shi? Ai ba a take ya canza shi kamar yadda ya canza gwamnan babban banki.
Na?
Kaga yanzu cire gwamnan babban banki, kowa ya ji daɗin wannan saboda a kan kare yayi akan kuma gaba.
Ai ba za Shi gwamnan babban banki, Buhari ya yi Allah wadai da shi. Da ya Allah wadai da shi, da ya dawo, da ya zo kan power, unfortunately sai aka ga ya yi reappointing nashi kuma ya bar shi. Kuma gwamnan babban banki Emefiele shi ya karasa saka ƙasar nan cikin masifa. Ka gane da su da shi da NNPC su suka saka Najeriya cikin masifa, ina gaya maka.
A ƙarƙashin Buhari. To duk su biyun ga su Tinubu yana aiki a kansu.
To yanzu ya cire, ai ba za ka cire su ba gaba ɗaya. Ya cire, yana zuwa ba nan take ya cire Emefiele ba. Yana hawa sai da ya fara aiki tukunna, ina gani da ya ɗan ɗauki lokaci tukunna ya cire Emefiele. Yana cire Emefiele aka bincike shi. Shi ma wannan ya bashi assignment Da ya ga abubuwan suna tafiya ba daidai ba, ga ya cire wannan din.
Har yanzu ana bincike.
To in wacce gwamnatin ce ba za su cire shi ba.
To amma
To shin Buhari ke wannan aikin koko suwa ke wannan aikin haka, wannan mummunan aikin wanda aka yi a baya?
A shi Buhari ai Kamar ɗabi'arsa ce bai cire mutum ne daga mukaminsa.
Saboda ba za ta cire mutum ba. Ai ba wai ɗabi'a ba. Shi dama shugaba, in aka ce maka shugaba, mutumin da yake da capacity wanda zai supervising activities na the whole nation.
Ya sa ido sosai, eh.
Sosai ma kuwa. Sannan ya za a yi ka zo kai running government babu economic team? Haka fa aka yi a previous government fa.
Babu tawagar masana tattalin arziki, eh.
Babu tawaga da za su zo su supervising my economy din kanta. Babu, ba ma magana economy a agenda, a wacce agenda. To tun da ina ba da wannan comparative analysis din ne saboda mutane su gode ma Allah. In ba su gode ma Allah ba,
Duk wahalar da ake sha yanzu, wataƙila kai dai za ka iya gode wa Allah bisa ga wataƙila ni'imar da ka samu.
Eh, alhamdulillahi.
Amma talaka, yaushe rabonka da shiga ƙauyukan Katsina, ba ma na wasu yankuna ba?
Ko shekaran jiya ma, ko shekaran jiya sai da na shiga can yankin. So amma abin da nake so ka gane, idan abubuwa suka zo ma mutane na ci gaba, to ya kamata su gane cewa idan abin da ya kamata kawai mutane su yi addu'o'i na cewa Allah ya zaɓa wani abin da yake mafi alkhairi.
To, shi ne.
Ba wai su su ɗauki mataki da kansu ba na magana cewa wai za su zo su canza wannan, akwai wani wanda za su kawo.
Abin da muke so.
To kun shin in kun kawo wanda kuke so, kuna da yaƙini zai muku yadda kuke so ne ko kuwa?
Ɗan yanki na kamar yadda
Zai muku yadda kuke so ne ko me zai muku?
To ai Buhari ma misali ne akan wannan ai, tunda ɗan arewa ne aka kawo shi kuma kamar bai yi abin da ya kamata ba.
Abin da nake so mutane su gane. To yawwa, to yanzu misali, yanzu lokacin da Buhari na kan power, akwai wani ɗan kudu da ya taɓa zuwa ya ce kare ya bari a gama hanyar Abuja Kano? Akwai wani wanda ya hana shi? To me yasa aka kasa gama hanyar a shekara 8? Ba fa aikin ake ba kullum. Me yasa aka kasa aikin? Ko dai me ake a shekara 8, ai ya kamata a ce an gama aikin.
To ai ba a farkon hawansa aka ba da aikin.
Ko a yaushe aka ba da, a shekara 3 ya kamata a ce an gama wannan hanyar inda aikin za a yi.
Gaskiya.
Basussukan da aka ciyo, idan ku daina misalta Bashi in naira, ku ringa magana billion dollars din da aka ringa karbowa da kuma billion of dollars din da suka shigo da kuma abin da aka yi recovering. Me aka yi da su? Me aka siya da su? To abin da za ka gane, shin wani daɗi ɗan arewa ya ji? Wani daɗi me aka yi ma arewai? Kuma can kuɗin ma ne aka yi da lokacin da namun na kai da ake cewa namu.
To Allah ya kyauta. Yanzu da aka cire Mele Kyari, saboda lokaci ya fara hararen mu, kai dai kana da yaƙinin cewa al'amura sun fara sauƙi kuma za su ci gaba da yin sauƙi, amma a daidai lokaci guda da 'yan arewa ke cewa akwai zagon ƙasa ko kuma gadar zare, bari in kira shi gadar zare, da Tinubu ke yi don ya yi kamfe a 2027, ya sauko da man fetur don a ɗauka abubuwa ne ke tafiya, alhalin ya saka tallafi ne a ciki don ya yi kamfen, da ya dawo wa'adi na biyu shikenan ya cika.
To a wannan maganar da kake, in dai ana tunanin cewa shi Asiwaju zai yi haka, Mr President zai yi haka, kuma shi yake sa Mele Kyari ya yi duk abin da ya yi a baya, to me ya hana ya sa shi din ya saukar da mai ba tare da ya cire shi ba? Ai saboda kenan ba shi yake sa shin ba. Zai baka aikin ne ya diba ya ga performance naka, in baka yi ba sai ya kawo wanda zai yi.
Yanzu ya kawo wanda zai yi.
Yanzu ya kawo wanda zai yi.
Kuma kai ka natsu cewa zai iya din?
Wanne?
Shi wannan da aka kawo, Bayarbe dan Kwara.
Da ikon Allah za a yi.
Sakonka na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin, watakila ko akan arewa ko akan 'yan uwanka 'yan siyasa ko akan matasa, musamman waɗanda ke gaggawar ganin cewa sun isa inda ko lokacin da ya kamata su isa wajen biyu ba.
Wanda ya kamata, abin da ya kamata mutanenmu su yi shine su ƙara haƙuri.
No.
Mr. President yana iya bakin ƙoƙarin shi, sannan duk abin da zai yi ba wai son zuciya ba ne ba. Wa'inda yake ɗauka ya ba mu appointment ɗin, ya san integrity ɗinsu, shi yasa ya ɗauka ya ba su. Shi yasa bai ɗauko wa'inda bai san su ba. Saboda me? Saboda ya ga rashin hankali da taɓargazar da mutanen mu suka yi da yawa a baya. Da haka ba zai ɗauko wa'inda bai sani ba haka kawai ya ba su appointment su ruguza kasai kuma a ce shi ya ruguza ta.
To.
Yanzu gashi idan kuka diba kuka ga wani abin criticism ne ma. Shi ya kama hanya ya tafi, ya je ya gaggaida mutane da azumi kusan
Jihohin arewa ma kusan gaskiya duka ya je, eh.
arewa, jihohin arewa mu gaba ɗaya Ya je ya gaggaida su. Me ya kamata mutane su yi?
Su gode.
Su gode, kuma wasu waɗanda za su zo gaba su yi koyi da wannan abin. Duk sauran shugabannin ƙasar da muka samu a baya, yawanci 'ya'yansu ma kyaman mutane suke yi, ba lallai ba ne ba su yi alaka da kai, sai dai idan ba su kan fawa. Ganin su ma aiki ne. Ya zo ya shiga cikin mutane, kuma ba shi ya je abincin da ya ɗauka ya ba mutane ba da ake criticizing wannan abincin, yaran shi ne suka yi, suka ce gashi kai launching ka ba mutane sadaka, saboda abin da suke yi kenan, kuma suna ba mutanen, ba wai so ɗaya aka yi ba aka ba mutanen. Amma sai abin ya zama wani criticism, kamar yunwa ce mutane take damun mutane. Tun da Buhari ya fara administration har ya gama, abin da PDP take cewa yunwa take suka Buhari da ita. To don haka maganar banza da ake ta yi kenan har yanzu. Kuma sannan yanzu alkawarin da ya yi president da shi national security advisor na za a saukar da kayan abinci. Kasan food security shi ma yana da alaka da shi kake cewa shi malam bai da alaka da shi.
Na ga,
To malam na da alaka da magana security. Kasan security has tremendous ramifications, ka gane ko? Tana tana da rassa da yawa.
Yana da ko yawa rassa, mu ce rassa, Eh.
Food security. So wannan ɓangaren food security ya shafe shi. Da haka sun yi alkawari cewa kayan abinci za su sauka, kuma ga kayan abincin sun sauka, amma abincin ya sauka kuma.
Da aka sauke kayan abincin, shin mutanen sun gode? To sai ku kalla ku gani ƙoƙarin da aka yi, wani ƙoƙari aka yi aka sauke kayan abincin. To duk ba a kalli wannan ba. Maganar da ake yi, an je an raba mu mutane abinci, an dawo.
Kawai Kuma ba dan ɓangaren mu ke mulki ba, shikenan.
Yes, saboda ba dan ɓangaren muke mulki ba. To mutane, abin da nake kira ga al'umma, ku gode ma Allah, kuma ku fuskanci gaskiya, kuma ku dawo idan shugabanni na shugabanci, ba ku zo ku ringa zagin su ba, ku yi musu addu'a, sai Allah ya ba su dama su yi abin da yake daidai.
To Allah ya sa mu ga daidai din, kuma Allah ya ba shugabannin iko su yi
Mu kuma abin da kuma nake kira ga presidency, Mr. President ya kaura kanshi na magana cewa wai ya bada appointment kudu ko arewa. Duk wannan magana banza ce. Ya daina ma kallon duk wani wanda ya wannan magana ba mai son ci gaban arewa bane ba. Duk mutumin da zai zo ya ce ai kudu ake kai appointment ba arewa ba, To ba masoyan arewa bane ba.
Ba masoyin arewa. Ko da ba arewan mukaman ba.
Ba masoyan arewa bane ba.
To wataƙila nan gaba za ka
Son arewa shine a ba mutane masu integrity waɗanda za su kawo canji a arewan. Yanzu misali, bari in faɗi ma, bari in baka misali ka Eh, zan ai muna da lokacin da za mu iya tattauna akan wannan.
Saboda lokaci. cikin minti ɗaya to.
A baya mun taɓa samun wani ɗan arewa da riƙe national security advisor da ya abin da Malam Nuhu yake yi yanzu? Ba mu taɓa samu ba. To ire-ire da za a samu ire-iren sun a wasu appointment, da abu ne mai sauƙi.
Har saboda Na'am, da kuma
Amma ba irin su za a ba mu appointment din ba. Wa'insu ake so su, wa'insu suke so a ba su appointment su azabta kawunan su.
To Allah
Mu mun mafatin wahala, amma da muka yi mafatin wahala a baya, mun yi takara, ba aka samu aka san abin da mu muke so, amma ba mu bar fatin ba, ko babu abin da aka ba mu, ko ba mu ce dan me ba. Saboda me? Saboda ba shi ya kawo mu ba. Muna so ne mu ga yaya rayuwar al'umma za ta gyaru. Saboda me? Saboda akwai abin da mutane ba za su hanga ba, sai dai a zo a gwara kawunan su, a yi amfani da addini da bambancin kabila da bambancin yanki. Me alaka nan kudu a nan arewa babu kabilu ne? Wasu kabilun daban akwai su. Haka a kudun akwai kabilu daban-daban. Amma kuma idan an tashi maganar banza sai a ce kudu ko arewa, ko idan an tashi sai a ce addini. Wa ke bauta mu wani? Kowa Allah yake bauta mu wa fa.
To Allah ya sa mu ji, kuma Allah ya ba mu ikon gyara. Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da ka ba mu. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin na wannan yammaci. A madadin bakon namu, Honorable Murtala Hassan Huntuwa, dan takarar majalisar tarayya a 2023 daga jihar Katsina, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC mai mulki, wanda kuma muka kalli wannan maudu'i. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Aminu ya sada mu da ku, a madadin sashen Hausa na Kaftan TV baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wani lafiya, kuma da fatan za mu kwana lafiya. Masu.